Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallallahu ala nabiyil karim. To, wannan rana ta Lahadi tana da muhimmanci sosai a wajena. Na yi farin ciki da wannan rana da yau da gobe da kullum bisa wannan ziyara da wayannan ya namu ƙanne jikoki suka kawo, kuma mutane na abun so na, saboda ba abin da na fi so irin matasa da marayu, in ga rayuwarsu ta inganta. Ina yi musu addu'a koyaushe, saboda matashi abin tausayi ne, ya kamata a mai addu'a ya haye ya kai gaci. Lokacin ana tashen nan, to a lokacin nan ya kamata a yi ta musu addu'a, Allah ya ɗora su akan daidai. Da maraya da matashi da mata masu rauni da waɗanda kuma ƙarfinsu bai kai ba. Gaskiya ni mutane na ne, ina son su kamar me. Da su nake kwana, zuciyata da su nake tashi. Kuma kullum cikin addu'a nake musu. Ba wai sai lalle wanda na sani, wanda na sani da wanda ban sani ba, matasa ne na duniya, in dai musulmi ne, to ina yi mashi fatan alheri. Da maraya, da maraya, maraya abin tausayi ne, abin so ne, abin ƙauna ne, matashi abin so ne. Ina masa addu'a Allah ya ɗaga duk wani matashi inda yake, Allah ya ɗora shi akan daidai, Ya tashi akan hanya daidai, turba madaidaiciya, turba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wallahi hakika na yi murna da zuwan ku, ina muku marhaba da zuwa. Kuma ina roƙon Allah mai kowa mai komai da ya kawo ku lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Kuma ina alfahari da jiha ta, jihar Zamfara. Allah ya kawo mata sauƙin duk abin da ke faruwa, kullum cikin addu'a. In maka na je kafin in wani ma ko ɗa ne nawa gidan nan, addu'a ɗaya na yawa ƙasa ta Zamfara addu'a sama da 100 ma. Kullum cikin ɗawafi akwai malamai na harami, duk wata sai na aika musu da kuɗi. Dan daidai gwargwado, ba wai kuɗi can haka ba, daidai abin da ya sauka, saboda a yi addu'a ga Zamfara. A fara yi ma Zamfara addu'a, sannan a yi ma ƙasa gaba ɗaya da sauran jihohi da kuma duk ƙasar ma gaba ɗaya. Duk addu'a da za mu yi, muna yi ne don Allah, don annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan idan jiha ta ta dawo daidai kamar ta kowa, a ji daɗi, a zauna lafiya. Da ma ƙasar Allah kuma in Allah da Allah zai muna haka. Duk abin da ka roƙa Allah ya karɓe shi, sai dai ka jira lokaci. Duk abin da aka roƙa, in dai har Allah ya baka iko ka buɗe baki ka roƙa, to in Allah ya yarda Allah zai amsa. Kuma mai martaba Allah ya inganta rayuwarsa, ya ba shi lafiya, abin da lafiya za ta nema. Duk shugabanninmu ƙanana da manya, da wanda suka yi mulkin da wanda ma suka aje, mana musu fatan alheri. Tunda dama duniya haka take, wani ya bamu wani, wannan ya bamu wani. Inda wani bai bamu wani, wani ba zai samu ba. To duka shugabannin da suka yi mana ayyukanmu a jihar Zamfara, Allah ya saka musu da mafificin alheri. Kuma wanda suke kai, Allah ya ba su ikon yin daidai. Abu na kuskure kuma Allah ya kauce mana shi. Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya Zamfara. Allah ya kawo zaman lafiya Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Shugabanninmu, ya Rabbul Alamin, ka ba su ikon yin adalci. Allah ka ba su ikon su yi adalci. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu albarka. Masarautar Gusau, Allah ya ƙara mata albarka. Muna da masarautu nan ma, su ma Allah ya musu albarka wanda muke tare. Su ma kuma duk sun babba da sarautu kashi-kashi. Jan kaga a Kebbi ma an bayar, wallahi na gode musu. Na gode a kuma sarkin abin nan Jega.
Sarkin Kabin Jega.
Sarkin Kabin Jega a zuga Ƙaraye. Na gode masa shi ma, ba zan manta da shi ba. Ba ƙasa ta ba kuma maƙotan ƙasa, tun da mun zama ɗaya akan mutunci da abubuwa da suke ga ana ina alheri, shi ma ya bani sarauta, ni ce Zinariyar Jega. Kuma akwai Kalgo maƙociyar tashi, maƙociyar shi, duk da Kebbi ce. Shi ma sarkin, Allah ya ba shi lafiya, ya ƙara mai lafiya, baya jin daɗin jikinsa. Ina mai addu'a Allah ya ƙara mai lafiya, dukansu Allah ya ƙara musu lafiya.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya, an mai dashen ƙoda. Allah Ubangiji ya ba shi lafiya.
Amin.
To shi ma daga jin labari ya ce shi ma ya ba da inna wurin Kalgo. Wallahi duk dai suka babbayar. Sannan kuma akwai sarauta ta Hausawa, aka bani sarauniyar Afirka ta Hausawa ita ma dai. To duk dai wanda suka yi kuma na gode musu, sarkin Hausawa na Afirka da makarrabansa da kuma masarautar gaba ɗaya, Allah ya ƙara musu albarka. Fada mai martaba kuma ana cikin za a yi wani sarauta kuma wannan hatsaniya ta zo ta faru. Aka ɗan dakatar, amma nan gaba in Allah ya yarda. An bani, taɓa bani dai ambassador ta zaman lafiya a nan.
Peace ambassador.
Eh, an bani gaskiya. An dai ba da abubuwa, to amma gaskiya fi sabilillahi wanda suka bani ban raina musu ba, na gode musu sosai sosai. Amma ba abin da musu irin na uwan marayun nan. Saboda ni da ba marayun ne a rayuwata. Ko ba gaskiya ba. Duk ba kiran da sauran sarautun mu ba na damuwa, na fi dai, amma dai uwan marayun nan ita ce.
Ga ta kuma gida.
Gaskiya ga ta a gida. Ba shi da ma an ba da wata ta uwan marayun, ai an ninninka ta uwan marayun kashi kashi. To amma kaga mai martaba gaskiya shine first, ba za a manta ba.
Ahmad, Allah ya ma albarka.
Amin.
Na gode ma, na gode wa Allah, na gode muku dukan ku, Allah ya muku albarka. Inda ka kawo wa'annan bayin Allah managarta, ka kawo su, na gode, na yi fahari, kuma zan taɓa, na ƙara saka a kundin wani tarihin. An da ɗora akan wani, saboda gaskiya ka yi ƙoƙari. Tara mutane su biyo shi irin haka, su yarda da Allah, ba su san inda za ka yi su ba. Ai kaga abin sai wanda yake da cikakken experience da sanin jama'a, su kuma da sanin irin halayyarka, sa suka amince. Ai mu ne za mu yi godiya, mu gode wa Allah da mutumin da ka kira ya zo wurinka. Ya ga gode Allah kuma yana da lada mai yawa fiye da kai da aka ziyarta. Duka kowa zai samu irin tashi, amma ba kamar wanda ya tako. Ina muku fatan alheri. Allah shi muku albarka da ku da zuri'o'inku. Allah mai da ku gidan lafiya. Duk abin da kuke, Allah ya ƙara muku ɗaukaka a kansa. Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Kuma Allah ya sa kuma ku ta taimakon wasu, ku ta taimakon wasu. Kuma in kun yi sama ku jawo ƙasa, in kun sama da haka da haka har aka yi gaci. Duk da ana yin haka abubuwa za su ɗan rarragu. Wanda ya ga ɗan haye sai ya ɗan kira wani, ya ɗan sa shi wani matsayi kaɗan ne yana ɗan taimakon shi. A hankali a hankali kaga kowa sai ya tsaya da ƙafafunsa. To ne muku fatan alheri, duba da dai a taƙaice nake wannan saboda zuciya ba daɗi. Akwai ɗan uwana yau kwana 15 ba san inda yake ba. Sunan shi Ibrahim. Uban shi ƙanin mahaifiyata ne, yanzu ma can za mu je mu jajanta. Wallahi daga kira shi ke yau kwana 15 ba shi, ba labarinsa ko kaɗan. Tunda ya bar wayarsa akan shimfiɗa ya tafi. Sai dai duk a taya mu da addu'a, ya rabbul alamin ka fito da shi. Da dukkan waɗanda ba a gani ba, kuma marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Duk abin da kuka nufa na alheri, Allah ya ida muku shi. Abin da ba za ku iya ba, Allah ya iya muku. Allah ya iya mana gaba ɗaya. Allah ka shiga lamuranmu. Allah ya shiga ya ƙara shiga. Allah kuma ya daddafa mana. Allah ya ƙara dafa mana. Allah ya ƙara rufe asiri. Assalamu alaikum. Ya taƙaice.
Sunana Najibu Garba Abu Hibban, chairman na ƙungiyar Sarkin Malamai for Governor 2019.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ziyanu Mai Gishiri Gusau, a chairman na Wakala Media Team, kuma chairman na AA Yari Media Team.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Manir Mai Nasara Yan Buhu, chairman na Wakala Gobe ta Allah Ce, insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Rabi'u Galadiwa, ni ne sakatare na Wakala Leadership Movement.
Assalamu alaikum. Sunana Shukuranu Lawali, ni ne chairman na Leadership Movement.
Assalamu alaikum. Sunana Kabiru Wada, sakatare na Wakala Foundation.
Assalamu alaikum. Sunana Jamil Abbas Gusau, kuma shugaban ƙungiyar APC Aƙida na jihar Zamfara.
Assalamu alaikum. Sunana Mudassir Lawali, wanda aka fi sani da Mudassir Timekeeper a kafafen watsa labarai. Na fito a gidan siyasar mai gidana jagora, a tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, sarkin malaman jihar Zamfara. Kuma ina ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Ina riƙe da muƙami a lokacin gwamnatin Matawalle, Senior Special Assistant zuwa ga mai daraja ministan da muke da shi na yanzu a lokacin da yana gwamna, kuma ina riƙe da shugabanci na ƙungiyar Wakala Mobilization Network.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Shafi'u Ibrahim Gusau, chairman na Zamfara Central Youth, kuma ɗaya daga cikin membobi na APC Ambassadors.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya nuna mana wannan rana a daidai wannan lokaci da muka kawo ziyarar ban girma zuwa ga mahaifiyarmu domin jinjinawa da kuma domin jinjina mata da irin ayyukan alkhairin da take yi a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Muna amfani da wannan dama mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da yanda take faranta mutane rai, Ubangiji Allah ka faranta mata rai.
Amin.
Yanda take ciyarwa, Ubangiji Allah ka ciyar da ita abincin aljanna. Allah Ubangiji ka raya mata iyalinta. Allah Ubangiji ka ɗaukaka darajarta. Allah Ubangiji ka iya mata. Ya Allah Ubangiji, muna tawassuli da sunayenka kyawawa. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da ta tunkara, Allah Ubangiji ka mata jagoranci a kai ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata lafiya da shekaru masu albarka.
Yanda take taimakawa, Allah ka taimaka mata. Ko bayan ba ta raye, Allah Ubangiji ka kai haske a cikin kabarinta. Da fatan Allah Ubangiji ya mata jagoranci, ya ƙara ɗaukaka ta, ya ƙara taimaka mata, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, abokan gwagwarmaya, abokan tafiya, kamar yadda kuka gani, muna gidan Hajiya Umaimatu Muhammad, uwar marayun Gusau. Uwarmu ce, yayarmu ce, kuma kakarmu ce. Duba da irin abubuwa na alkhairi take gudanarwa, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau ya karrama ta da wannan mukami. Duk da gwagwarmaya da ake na abubuwan alkhairai da take yi a garin Gusau ɗin, ba wadda ka hulɗar siyasa ba ce ko wani abu da za a ce ko menene ana yawo da shi kan midiya. Wasu abubuwan delegation take haɗawa da mu da 'yan uwa da ke can wurin, a je a aiwatar, tun daga gidan marayu da gidan yari, duk abin da ya kamata a yi. Kuma marayu tana iya ƙoƙarinta bayan tawaga ta marayu da suke hannunta a wannan gida da kuke gani. Idan kuka je can, katafaren gida ne, ciki ya zurfafa, wanda riƙe take da marayu da ɗiyan 'yan uwa da marayu ma waɗanda ba a san ko su wane ne ba. Yanzu haka akwai jaririya ma ƙarama, marainiya ce, wadda ba a san uwayenta ba, ba a san wa nata ba, kowa ma ba a sani ba wallahi. Yana hannunta, uwar marayu cikin jikinta taka kwana saboda kula da ita. Yanzu haka tana nan cikin gidan. So irin waɗannan ayyuka na alkhairi muka gani cewa ya kamata wannan tawaga ta matasan jihar Zamfara kuma manya-manyan masu kula da harkar yaɗa labarai na jam'iyyu mabambanta mu zo mu kawo ziyara ga ita uwarmu, uwar marayun Gusau, wadda kamar na faɗa, mai martaba ya mata wannan naɗi. Duk wata wajen uwar marayu da zaka ji an faɗi a Gusau, to an dai faɗi ne, amma ga wadda mai martaba ya ba certificate na cewa ita ce uwar marayun Gusau. Mai martaba Sarkin Katsina Gusau, Allah ya saka maki da alkhairi. Bayan haka, a gurguje, duba da irin yanayin da ita uwarmu take ciki, ba za mu tsawaita abubuwa ba. A gurguje za ku gabatar ma kanku, ɓangarorinku. Nan ciki akwai shugaban media na Sanata Kabiru Garba Marafa, akwai na Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da sauran dai duk wani jigo da aka na siyasa nan delegation ne, wanda kowanne na wurin yana da yara ƙarƙashin shi waɗanda su suke gudanar aiki na yaɗa labarai musamman a jihar Zamfara. So dan ke daɗe, tare da izininki za mu yi addu'a a gurguje, su gabatar da kansu, mu yi godiya, ki yi jawabin da zaki na ga al'ummar jihar Zamfara da Gusau, duba da wasu suna an ce ga ki Gusau, kuma an ce ga ki Kano, an ce kuma uwar marayun Gusau. To uwar marayun Gusau ya asalin Gusau ce, ya unguwar Sabon Gari ce, haifaffen nan ce, uwaye da kakanni da kowa na wurin yake. Babu inda aure bai kaiwa, haka kasuwanci babu inda bai kai mutum ya zauna. So da farko mu yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dafa wa marayu, Allah ya riƙa mata, Allah Ubangiji ka yaye mata dukkan damuwar da take damunta. Wannan bawan Allah da ya bata kuma Allah Ubangiji ka bayyana shi dan arzikin manzon Allah. Allah Ubangiji ka yaye mana duk damuwar da take damu mu. Allah kuma ya yassare mana hanyar komawa gida cikin sauƙi da kare mu dukkan damuwa da matsalar da ke kan hanya. Allah ya ƙara bunƙasa arzikin ita uwar marayu. Allah Ubangiji ka ƙara ba ta wuyan ɗaukar nauyin al'umma da take yi. Allah Ubangiji ka ƙara rufa mata asiri. Dukkan inda ta samu gaba na alkhairi, Allah Ubangiji ka sauwaƙe mata cikin sauƙi ta samu. Bijahi nabiyina wa habibina sallallahu alaihi wasallam. Bi fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. A gurguje sai ku gabatar da kanku ga ita uwar marayu. Kuka ji na faɗa aikin ta ne. Ba a magana kwamishinan 'yan sanda nan wurin, mutanen ta ne.
Akwai nan ba daɗewa ba inda suka ɗan samu abubuwa waɗanda aka buƙatar tallafa, za ta ɗaga ta kira 'yan Gusau ga kaza kaza, a zo ana wasa da yara, ana cewa ita da ƙasar suga kowa nata ne, ayi wasa da yara, kwamishinan 'yan sanda ayi wasa da yara, ta ce ai babu komi, kowa na shi ne, ai ɗayan mu ne. Ta yi magana a mai da mutum wurin da aiki ko a kai shi wuri wanda zai samu kyautatawa har ya kyautata ma al'ummar shi. Haka zalika shekarun da shekara 1 zuwa 2 ta wuce, uwan marayu kowa sai da aikin jami'an tsaro na farin kaya yake da wahalar samu. Uwan marayu nan ta samu sama da mutum 30 zuwa 40 wannan aiki na DSS wanda suna can kuma suna amfana al'umma cikin. Ba magana custom da sauran ayyuka, shi magana kasuwanci wanda take ciki kan ma kai magana wai ga adadin waɗanda suke rayuwa ƙarƙashin ta, wallahi kakka yi magana wai ga waɗanda suke rayuwa ƙarƙashin ta ɓangaren kasuwanci, don wannan ita take da iko, ba alfarma za ta biɗa ba, ba wani za ta kira ta ce a sawa ne ba. A muna magana ne kan wanda za ta yi magana a samu mutum. Kowa sai da DSS suke wahala, amma a cikin alfarma da suturar da Allah mata da kyakkyawar zuciya ta samu mutum sama da 30 zuwa 40 wanda duk suna cikin wannan aiki kuma suna amfana al'umma, kuma masu kyawun hali ne kamar da aka san wannan aiki, sai wanda bai da wata matsala kuma wanda yake tsarkakake. To uwar marayu wannan aiki nata ne kuma tana kan shi. Sannan ɓangaren abin da ya shafi masarauta, in ba ƙololo ga masarauta ita ce shi wallahi. Duk inda za a kai wuri mai tsada mai na alfarma za ta kai ka, ba ruwanta da cewa ko ne. Sannan ɗiya cikin gida nan wurin, ko da wanda ɗan cikin gida da wanda ba cikin gida ba, na rantse da Allah baka bambance su na gida, babu ruwanta. In ka yi ba daidai ba, haka za ta kira ka ta zo ta zaunar da kai ta yi ma faɗa a matsayin kasancewa za ta ma ɗan da ta duka ta haifa ɗan cikinta. Wallahi haka za ta ma direbanta, haka za ta ma mai gadin gidanta, haka za ka yasko da mai gadin gidanta da direbanta ana zaune baka cewa ga aikin da suke cikin gida. Sannan ba abin da suke da sanki na lalurar rayuwarsu cikin gida shine arziki. Duk da ruwan zahi wanga iyaka badangarci a ce ma direba in ya zo ya ɗibi ruwa ko mai gadi yana da badangarci zai je ya ɗibi ruwan zahi ya wanka, ba magana sabulu wanki wanka wannan duka ƙyale su, al'amuran rayuwa an ɗauke su ga baki ɗaya. Kari safe rana dare, wallahi al'azim ba magana wai ganin ido ba, maƙota na waɗanda suke kewaye da ita, ma'aikatan da suke nan, kowa ya san irin al'ada ta manya. Akwai wanda aka ga gida mai aiki na cikin mai gida na wata 2, 3, shekara bai zo ba, wallahi kusan duk cikin gidansa suka ci abinci, ba ta taɓa damuwa da ya an kai ba ko mi an kai ko ba a yi ba. Su wannan su ne kaɗan daga cikin ayyuka na alkhairin uwan marayun Gusau. Don haka na ce ba zan yadda ba sai an wuce na baku labarin ga abubuwan da an ce a to kuma sai kun zo kun ga uwan marayun nan. So don haka na baku details ne a taƙaice na irin abubuwan take na alkhairi, don mu san cewa uwan marayun da mai martaba ya mata bai mata shi ba akan banza. Wallahi nan take amfanin 'yan Gusau take. Sannan gidan yari yanzu haka tana da provision wanda tuba nake ranke daɗe na azumi waɗanda za a je a hitar gidan yari, duk da ba yanzu an ka fara ba cikin Gusau ɗin. Tana da provision wanda za a hitar da mutane gidan yari, a tallafa musu, a hitar da su daga gidan yari su shaƙi iskar 'yanci, su je su bauta ma Allah cikin natsuwa, cikin wadata, cikin jin daɗi. Sannan duk abin da ya kamata na rashin lahiya da mi kai, idan na tsaya ci gaba da waɗa muku abubuwan da take can na al'umma, wallahi wallahi ba za mu ƙare ba. Zai ishe mu mamaki a ce mai martaba tana nan ya ɗauke ta mata wannan sarauta. To Allah ne kawai. Don haka muna godiya, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi. Yanzu za mu gabatar da ɗaya daga cikin tawaganmu domin su yi jawabi.